Turƙashi wata sabuwa, jakadan Faransa na jamhuriyar Nijar da ya wato za a iya cewa ya fasa ƙwai game da juyin mulkin ƙasar. Wannan dai yana zuwa ne bayan da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka kori jakadan daga ƙasar su a wancan lokaci. A wani zama dai da wato majalisar wato zartarwa ta ƙasar Faransa ta yi. Jakadan dai wanda sojojin juyin mulki suka kora daga jamhuriyar Nijar a watan Satumba da ya gabata ya ce wato za a iya cewa ya dogara ne akan wasu ƙwararrun hujjoji da ke tabbatar masa da cewa ma'ana biri ya yi kama da mutum. Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na nuna wato rashin gamsuwa da bayanan jakadan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda za mu yi waiwaye baya kan wani zaman wato zartarwa da wato a majalisar ƙasar Faransa ta kan korar wato jakadanta. A zaman da dai wato kwamitin tsaron majalisar dokokin Faransa ya gudanar a asirce ne, jakadan Faransan wanda hukumomin mulkin sojin CNSP wato suka kora daga ƙasar wato Silin Eti ya amsa tambayoyi game da zahirin wato abubuwan da ya sani dangane da komawa ko kuma bayan ko koma bayan wato diflomasiyyar Faransa da ta fuskanta a ƙasar, musamman ma daga ranar da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sylvain ya jaddada wato zargin tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou da hannu wato a juyin mulkin ranar 20 ga watan Yuli. Ɗan jarida dai na ƙasa da ƙasa wato mazaunin ƙasar Faransa Dr. Seidik Abba wato wanda ya karanto rahoton zaman majalisar sai dai wato a wannan makon da ya fito fili ne za a iya cewa saɓani wato kan batun gudanar da harkokin man fetur wato a wani wato lokaci da za a iya cewa a ƙasar ke dab da soma fitarwa da shi wato ya zuwa kasuwannin duniya, da maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da hamɓararriyar gwamnatin ta sa a gaba. Daga cikin dai dalilan da Sylvain wato ya ayyana a matsayin mafarki ko kuma a ce wato mafarin wannan juyin mulki a da jagoran Resource wato Empresses Baka Muhammad wato na ganin Bukar ɗin wato zarge-zargen jakadan da yake yi suna da muhimmanci. Sai dai kuma ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar fafutukar jinin wato ƙin jinin siyasar Faransa a Afirka wato kuma wanda za a iya cewa mamba ne a ƙungiyoyin Front Party wato masu goyon bayan hukumomin CNSP wato wanda za a iya kiransa da suna Ibrahim ya ce wato babu akwai buƙatar ma'ana taka tsantsan kan furucin da jakadan yake yi bayan da aka ga cewa an yi baran-baran tsakanin mahukuntan Nijar ɗin, wanda za a iya cewa hakan zai iya sake wato farfaɗo da zargi ko kuma a ce farfaɗo da zargin hannun Mahamadou Issoufou wajen kifar da gwamnatin wato abokin tafiyar tasa wato shekaru sama da 30. Hakan dai na zuwa ne a wani lokacin da ake kallon cewa tamkar dai jakadan na Faransa kamar dai wato ƙazafi ne yake so ya yi ma wato Mahamadou Issoufou. A gefe ɗaya kuma suna kallon cewa akwai buƙatar a binciki wannan al'amari. Sai dai kuma za a iya cewa abin da rahoton da ke cewa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar wato ya tafi wato ƙasar Habasha a wannan daren domin dai wato a halartar taron wato ƙungiyar nan ta AU ta Afirka.